Jama'a, barkanmu da saduwa, barkanmu da warhaka a cikin wannan bidiyo. Kuna tare da Taki Abba a cikin wannan channel ɗin. So yau bidiyon mu na yau zai nuna muku ne wata sabuwar hanya, wani sirri da za ka yi browsing, za ka shiga yanar gizo, za ka shiga duk shafi da kake so ba tare da wani ya san ka shiga ba. Misali, yanzu wani zai iya karɓar wayarka, idan ya tashi ya shiga cikin browser ka gurin history, kawai daga ya shiga zai zo sai ya danna kan gurin history naka. Idan ya danna kan gurin history naka, zai kalla wannan shafi da ka tattaɓa shiga gaba ɗaya. So duk wani shafi da ka taɓa shiga a kan wayarka, so wannan mutumin zai kalla. So wannan hanya da za mu nuna muku shine hanya da za ka shiga kowane shafi kake buƙata, ka yi abun da kake so, ka tashi kawai ka kulle shi, shikenan. Babu wanda zai gane ka shiga wannan shafi, ko da ya karɓi wayarka ya bincika gurin history ka, ba zai samu wannan abu ba. So da Allah, duk wanda bai mana subscribing ba, da Allah yanzu ina roƙonsa, a kasan bidiyon nan kamar da nake zai kalla akwai wata rubutu ja kamar wannan, sai ya danna a kanta haka. So in ya danna zai ganta ta dawo baka, sai ya batta haka. In ya danna ta dawo baka, zai ga a gefen daman nan zai ga inda aka yi gurin wata alama ta kararrawa, sai ya zo ya danna kanta ya zaɓi na farko, all. Sannan kuma da Allah, in bidiyon ta burge ka, kai share na da 'yan uwa da abokan arziki. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je cikin bidiyon namu. Abu na fari, abin da kake buƙata a nan shine ka tashi kai tsaye ka je cikin browser wayarka. So browser wayarka, za mu yi aiki ne da browser ta Chrome, shine browser mai kyau. Idan har baka da Chrome a wayarka, ba tare da ɓata lokaci ba za mu je kamar yadda muka saba da loading na application a Play Store, za mu je mu nuna maka. Kai sai yanzu a nan sai mu zo kan mu danna kan Play Store namu. Idan ta buɗu kamar haka, sai mu zo mu nema Google Chrome. Kawai daga zan zo sai mu rubuta Chrome haka, Chrome. So yanzu mun rubuta Chrome, so muna searching enter. So wannan ga application ɗin a nan. So yanzu ka gana na yi installing, sannan kuma yana neman update ma, amma ban yi updating nashi ba. So wannan haka za ka zo ka ga wannan application ɗin, kai ma sai ka bi kai downloading nashi. So wannan application ne da mutum biliyan ma, ba miliyan ba, biliyan 5 kamar yadda ka kalla anan suka yi downloading nashi. Sannan mutum miliyan 21 ne suka yi reviewing na wannan application ɗin, sannan kuma aka yi rating nashi star 3. Nauyin application ɗin MB 53 ne. So balle ma idan har kana aiki da Android phone da sauransu, wayannan applications ɗin suna zuwa da wayoyinmu na Android gaba ɗaya, da yake kamfanin Google su suke yin Android OS. To duk wani application nasu, Gmail, Chrome, yana zuwa da wayoyinmu. Yanzu a nan kai sai tunda muna da application akan wayarmu, sai mu je sai mu shiga application ɗin. Yanzu in na zo nan akan wayata gurin Google, so yanzu idan na zo na danna, so za ka ganta ga ta nan Chrome, wannan da nake taɓawa. So yanzu kai sai in buɗe wannan Chrome ɗin, ina buɗe ta. So yanzu a nan in ka buɗe ta, wannan shine shafi na farko da zai fara kawo ma. So yanzu a nan idan har za ka je ka ga shafukan da kake shiga, za ka zo gurin star nan haka, ko kuma za ka ga ɗigo-ɗigo guda uku nan haka, sai ka zo ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, za ka ga wannan history, sai ka zo ka danna kan history kai tsaye. So wannan history ɗin zai baka dama ka shiga ga duk wani shafi da ka taɓa shiga a kan wannan waya taka. Yanzu gashi duk shafukan da na shiga ga su nan kana ganin su, ga su nan a nan haka. Sai yanzu yanda za mu yi kada mutum ya ga shafi da muka shiga a nan shine, yanzu ku riƙe a nan shafi da muke ciki yanzu nan YouTube Studio ne, shine ƙarshen shafi da muka shiga. Sai yanzu abun da zai faru a nan shine sai ka zo ka sake danna kan ɗigo-ɗigon nan. Idan ka danna, akwai abu na biyu a nan, gashi nan cognito, ma'ana new incognito. So shi wannan new incognito ma'anarsa shine zai maka create na wani browser ne wanda za ka shiga ka yi duk abin da yake so a kai. Kana gamawa in ka kulle shi, baya ajiye maka record akan wayarka. So yanzu sai mu je mu danna kan new cognito. Idan muka buɗe new cognito, sai mu je mu ce Facebook. Misali nake bayarwa, kowane shafi zai shiga facebook.com. Sai yanzu mun shiga facebook.com kai tsaye. Yanzu idan ta gama loading kai tsaye, sai yanzu kaga ai mun shiga shafin Facebook, ko ba haka ba? So yanzu abun da za mu yi a nan, sai mu zo a saman nan, za ka ga gurin wannan, gashi nan one.
One, gashi na ɗan riƙe shi, zaka ga ya canza color. So sai ka zo ka danna akan shi, sai mu zo a sama akwai gurin cancel na, sai mu kulle shi. Idan muka kulle shi, mun dawo kan asalin shafin mu, ko ba haka ba? Sai yanzu a nan sai mu zo mu danna kan wannan abu ukun, sai mu je mu danna kan history. So kaga shafin da muka shiga har yanzu bai zo kan history mu ba. So wannan hanya haka ne zaka bi ka ringa yin browsing kana shiga. Ko kwamfutan mutum ne kake so watakila zaka karɓa, ko wayan mutum zaka karɓa ka shiga ka yi Facebook naka ko wani abu ko wani shafi da kake buƙata. Kawai daga ka zo kan browser sa ta Chrome, sai ka zo ka buɗe incognito kamar haka, sai kawai ka zo ka yi browsing naka, ka gama ka kulle shafin, shikenan. Babu password naka bare zauna akan wayar ko kwamfutan ba, sannan kuma history ma bare zauna ba. So haka zaka shiga wannan abu. Nan gashi shine gurin ganin history. Gurin ganin history mun nuna yadda zaka ga history inda aka shiga a wayarka, a browser ka aka shiga. So nan kuma inda zaka zo ka buɗe incognito mode na wayarka kenan. Sai yanzu a nan akwai wani bayani da zaka kalla: "You have got into incognito. Now you can browse privately and other people who use this device won't see your activity. However, download and bookmarks will be saved." So yanzu a nan, so daga nan abun da suke gaya ma nan shine daga ka shiga shafin za a dan maka wasu rubutu da Turanci. So rubutun abun da ake faɗa maka shine shafukan da kake shigan nan a wannan ɓangare babu record nasu, ba za su zauna a kan wayarka ba, ko kai ne kake buƙatar su ba za ka same su ba. So don haka idan ka shiga nan, ka tabbatar da ba za ka ajiye wani record naka ba. So duk wanda ya ɗauki wayarka ko ka bashi wayarka ko kwamfutar ka, inda ya shiga browser ka ya zo neman history ne, yana so ya ga sirrinka ko wani abu makamancin haka, ba zai samu wannan abu da yake nema ba. So wannan ka yi browsing ne a cikin private browser, bai ajiye sirrinka ba, duk inda ka shiga duka bai ajiye ba. So wannan shine hanya mafi sauƙi da za ka bi domin ka kare, ka ɓoye abubuwanka, ka ɓoye browser, website da kake shiga da sauran abubuwa haka. So da Allah ina roƙon duk wani wanda bai mana subscribing ba, kada ya manta kamin ya gama ganin bidiyon ya mata subscribe, sannan kuma ya share na bidiyon da 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba.